إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم, أستغفرك لما لا أعلم. باقي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar a 20 ga watan Rajab, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 10 ga watan 1, miladiya ta 2026. Insha Allah ta'ala karatun littafin Muktasaru Shifa bi Ta'iful Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Za mu tashi muna magana ne akan mu'jizan Alqur'ani mai girma, da yadda muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo cikin wannan tsiri na Larabawa, wadda mutane a lokacin suna tutiya, suna alfahari da iya zance da iya magana da zuban waƙoƙi da kuma wanda ya kai su ƙwarewa wajen iya magana. A tunaninsu ba za a taɓa samun wani mutumi da zai zo da wani abu in dai magana ce da za ta gagare su ba. Suna ganin Allah ya musu wannan baiwar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo Alƙur'ani mai girma wadda ya gagari Larabawa dukkansu su iya kawo irinsa. Mun yi magana akan wajihi na farko da wajihi na biyu. To shine ma yake magana akan wajihi na uku, shi kuma alwajhu thalith min al-ijazi, fuska ta uku ko misali na uku wanda yake na Qur'ani gagara dauni ya fi ƙarfin wani irin sa. Malai ce man tsawa alaihi min al-akhbari bil mughayyibat, irin abin da Qur'ani ya tattara na labarurrukan abin da ba su faru ba amma za su faru. Ghaibi shine abin da bai faru ba, ba wanda ya san yadda zai faru, ba wanda ya san ma zai faru sai Allah maɗaukin sarki. Wannan shi yake cewa ghaibi. Da haka abin da ya faku a gare ka baka san da shi ba, shi ma na ce masa gaibi. Ko da ku yana kusa da kai, kawai baka san akwai shi bane, to suna wani abin gaibi kai a wajenka. To Allah maɗaukin sarki, abin da bai faru ba Allah ya san in zai faru mu Allah ya sani, in ma ba zai faru ba Allah ya sani, in zai farun ya zai faru, yadda zai kasance, yanayin da zai faru duk Allah ya sani. Shi yasa malamai suka ce sanin Allah ya wuce ma matakin abu bai faru ba, inda zai faru ya zai faru, matakin ilimin Allah ya wuce nan. Shi yasa suka ce Allah maɗaukin sarki ya ma san abin da ba zai faru ba, inda abin kuma zai faru to Allah ya san yadda zai faru, amma Allah ya san ma ba zai faru ba. Mun gane? Allah ya san ba zai faru ba, da zai faru kuma to Allah ya san yadda abin zai faru, amma Allah ma ya sani a ilimin shi abin ba zai faru ba. Da Allah yake ba mu misali akan yan wuta, Allah sai ya ce walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Allah ya ce wayannan mutanen da suke wuta suna ta kururuwa suna ihu. Allah ya ce da a ce za mu dawo da su duniya, la'adu limanuhu anhu, Allah ya ce da sun sake dawowa zuwa ga aikata ababen da muka hane su, wa innahum lakadhibun. Allah ya ce dama mun sani maƙaryata ne. Cewa da suke yi wai a maida mu gidan duniya na amal salihan inna mu'minun, a maida mu duniya za mu aikata ayyuka na ƙwarai, ba za mu yi barna ba, ba za mu yi rashin ji ba, a maida mu za mu gyara, ba za mu yi iskanci ba, za mu yi kafirci ba. Allah ya ce a'a, ba za mu dawo da su ba. Inda kuma za mu dawo da su ɗin, Allah ya ce wallahi mun sani za su koma su yi abin da muka hana su. Malaman tafsiri suka ce in ka kula yanzu da Allah ya ce da za mu dawo da su za su sake, a ba su ma san lahiran ba, ba su taɓa ganinta ba, aka tsoratar da su iya tsoratarwa, aka musu barazana iya barazana, a hakan ya sa suka ƙi bin Allah suka kafirci. In ku a ce da za su dawo, in ku da a ce bayan zuwan su lahira za su dawo duniya, to kaga da za su ce a to ai shikenan mun ma gane lahiran yadda take.
Ashe idan muka je muka ce a da mu, za a ƙara dawo da mu, da haka yi sheƙi a yanzu muka fara. Aiko idan muka ce sai mu ce a ƙara dawo da mu, da haka iskancin da na biyu sai ya fi na farko ma. Shi yasa Allah ya ce da za su koma su ci gaba, saboda ai za su na ganin cewa idan har aka je ma lahiran za su roki Allah a da su, Allah zai ƙara dawo da su, da haka bari su ci gaba da abin da suke kawai. Wa innahum lakadhibun, Allah ya ce ƙarya suke, na sani ƙarya suke. Shi yasa ba maganan a dawo, magana a dawo babu. In an riga an zo, to an zo kenan. To shi yasa malaki cewa Qur'ani ya tattari wasu labarurruka na abin da yake fake, abin da yake gaibi, ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma lam yakun wa lam yaqa, Allah ya san abin da bai zamba kuma bai wanzu ba. Abin da bai faru ba, Allah ya san da wannan abin. Bai afku ba tukunna, to Allah ya sani. Yadda zai afkun Allah ya sani, yanayin da zai afkun Allah ya sani, lokacin da zai afkun Allah ya sani, duk Allah ya san wannan. Fa wujida kama warada. Malai ce sai kuma idan abin ya afku, sai a same shi kamar yadda Allah ya faɗa zai faru, haka abin zai faru. Kan abu ya faru, Allah zai gaya mana ga fa yadda abin zai faru, ga yadda abin zai kasance. Da haka Allah maɗaukin sarki idan ya faɗi yadda abin zai faru, to idan abin ya zo faruwa yadda Allah ya faɗa haka zai faru, dan Allah ne mai ƙaddarawa. Kuma shi ya tsaro cewa nan da shekara 1000 za a yi abu kaza, kuma yadda Allah ya tsara hakan dole dole abin zai faru. Allah ne kaɗai yake da daman ya faɗa abu bai faru ba, kuma yadda zai faru Allah ne zai faɗa, kuma dan shi yake gudanar da komai, babu wanda isa masa tamfarin abin da ya tsara. Da shi yasa malai yake cewa wa alwajhi alladhi akhbara, kuma abin zai faru ne fa ta fuskar da Allah ya faɗa, yadda Allah ya tsara ya faɗa haka abin zai faru. Ka kauli ta'ala, kan faɗin Allah da ke cewa la tadkhulanna al-masjid al-harama in sha Allahu aminin. Allah madaukin sarki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sannu tabbas lalle ina rantsuwa in ji Allah za ku shiga masallacin harami, masallacin garin Makka. Allah sai ce insha Allah, idan Ubangiji ya so, aminina, kuna masu aminci, muhalliqina ru'usakum wa muqassira takhafun. Allah ce kuna masu aski, kuna masu saisaye, ba ku jin tsoron kowa. Lokacin da wannan ayar ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbai, sai abin ya ɗaure sahabbai kai. Suka ce yanzu a yanayin da muke cikin nan, a tsorace da mutanen garin Makka, da irin halin da muka san mutanen garin Makka suke da shi da mu, da irin yanayin da muke ganin garin Makka yake, da yadda suka tsane mu suka sa mu gaba, akwai da za mu shiga garin Makka? Ai ba ma shiga mai tashin hankalin. Allah kuma sai ya ce aminina, kuna masu aminci, babu tsoro. Mutanen da ake lissafa 2,000, 3,000, aka ce za su je garin mutanen da dubu ɗaruruwa ne, kuma mutanen da su suka kore su a garin, kuma suka tsane su, suka ƙi su. Aka zo Badar, aka kashe musu manya-manyan mutanen su wadda su ne dama ran garin, danginsu, ‘yan uwansu, mutanensu, a fusace suke da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata musu. Kuma a ce Annabi zai shiga garin babu yaƙi, babu tashin tashina, babu komai, a shiga a aminci, muhalliqina ru'usakum muqassir la takhafun, za a ma aikin hajji a gama lafiya, masu aski su aski malu, masu saisaye su saisaye, ba a jin tsoron komai. Ba a dai cewa al'amarin Allah ba zai yi ba, amma sahabbai abin ya matuƙar ba su mamaki. Munafukai kuma sai suka koma gefe suna ta a'a, irin wannan nawa, ta ina, ta yaya zai kasance, in da yara zai yi mai fito da su a garinsu, suka dinga wannan yamaɗi ɗin. Amma yadda Ubangiji ya faɗan haka kuma ya kasance. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je zai umra, wadda sanadiyan ne aka samu sulhu Hudaybiya shekara 9 bayan hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabban shi ya ce musu, Allah madaukin sarki ya nuna min cewa za mu shiga garin Makka, za mu je mu umra, za mu je mu umra mu dawo. Sahabbai suka yi azama, aka yi niyya, aka shirya, aka ɗauki hadaya da yawa, aka tafi garin Makka. Ana zuwa dadan wani tudu, a Khalid ɗan Walid da tawagashi sun zo za su tare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukin sarki ya kaddara dai ba za a yi yaƙi ba. Mutanen garin Makka Suka ce ba za ka shiga garinmu ba, ba za ka yi umara yanzu ba. Manzo Allah ya ce sai yaushe? Suka ce illa amul muqbil, sai shekara mai zuwa. Kuma idan ka tashi zuwa ba za ka yi wannan gayyar ba. In ma za ka zo wannan gayyar, za ka zo ne da makamin da matafi yake iya riƙewa, ke ƴar wukar da ake sawa a kwankwaso. Babu takobi, babu kibiya, babu kwari, babu mashi, duk abin da zai nuna yaƙi aka zo ba za ka zo da shi ba. Kuma kwana 3 rak za mu baka, za ka shiga yau, ka kwana gobe, jibi ka fita. Garin fasa annabin ne. Manzo Allah ya ce ba matsala, na yadda. Suka ce kuma sannan daga yanzu, a hakan ma sai da aka ajiye annabi a waje fa, a wajen Makka ɗin tsawon kwana 3 yana zaune yana jiran ya za ta kaya. Duk ana nan ana ta shawara, an hana shi shiga. Idan wanda ya musulunta ya je wajenka, za ka ba mu shi ya dawo mana. Wadda ya yi ridda daga addinin ka ya da addinin mu, za mu riƙe kayan mu. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, kuma haka za ka yadda? Manzo Allah ya ce babu komai, ai wa sulhu khair, sulhu alkhair ne da shi, da haka babu dama. Sai na Umar ya ce ya manzo Allah, kaskanci kake karɓa mana fa. Ya ce ya Umar, Allah ni fa manzon Allah ne, kuma bana abu sai da umarnin Allah. Sai na Umar ya sake zuwa ya sa sai na Bakar Siddiq, ya ce Abubakar Siddiq, ka duba fa wannan abun, wai ni kan mu ba musulmi ba ne? Ya ce musulmai ne. Ba kan addinin gaskiya muke? Ce kan addinin gaskiya muke. Ya ce to wai ya wannan dani'ar kenan, ya wannan kaskancin? Sai na Abubakar Siddiq ba su yi magana da manzon Allah ba, ya ce kar ka manta fa manzon Allah ne, bayyin abu da kanshi sai da umarnin Allah. In kaga ya yadda, Allah ya san akwai abin da zai biyo baya ne. Kawai kai ya Umar ka miƙa wuya. Sai na Umar ya koma gefe, hankalin shi ma ya tashi kan maganar da ya yi, yana ta tuba, yana ta istighfari. Shekara mai zuwa da ta zo ta, to ba maganan a zo a shiga garin Makka na kwana 3 ba ne, ba maganan a zo a shiga Makka da wai wukar matafi ba ne, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙarfi, an musulunta sosai, dan anan suka buɗe wata ƙofa da zama musu matsala. Suka ce yanzu kuma an buɗe ƙofa, duk wanda yake so ya shiga addinin ga cikin Larabawa mun ba shi dama ya je ya shiga. Duk wanda yake so ya shiga addinin mu cikin Larabawa shi ma ya zo ya shiga. Kuma akwai mutanen ƙauye da yawa, Larabawa al'arab, da garuruwa da ƙauyuka da biranai da sun fahimci gaskiyar addinin Annabi, amma tsoron mutanen garin Makka ya hana su shiga musuluncin. Mun fahimta? Da suka samu wannan waiver, aiko kenan aka dinga zuwa ana musulunta, aka dinga zuwa ana musulunta. Dama tsoron mutanen garin Makka ya sa ba su musuluntan ba, shi kenan kuwa dama ta samu. Annabi ya tara mutane ya ce to za mu je mu yi aikin hajji bana, kuma za mu buɗe garin Makka. Za mu je mu umara bana, za mu buɗe garin Makka. Umara annabi ya zo yi. Annabi ya taho da ƙarfi, full force. Baba sai na Abubakar Siddiq yana cikin gidansa da ƙanwar Abubakar Siddiq. A suna bayan gari, afuwan, yana bayan gari a gonar shi a bayan gari. Sai ya ji alama ƙasa tana motsi, irin tajilot haka tana motsi. Sai ya ce mata, kuma lokacin ma dama ya makance, sai ya ce mata yarinya, kina jin abin nake ji a ƙarƙashin ƙasa? Ta ce na ji baba. Ya ce to wannan tawagar da ke zuwa ba tawagar mahajjata ba ne, tawagar sojoji ne. Kuma alamar su sojojin nan yadda nake jin daga nesa, ban fara jiyo muryarsu ba, ban fara jiyo kururuwarsu ba, amma na ji ƙasa na motsi saboda yawansu. Wallahi ba sojoji kaɗan ba ne. Yadda na ga alama in za su shigo garin Makka, wallahi za su cinye garin ne gaba ɗaya. Kama ni kai ni gida. Ya ce kuma na san ba zai wuce annabi ba ne da sahabban shi. Ta kama shi ta mayar da shi gida. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hadda shi, ya ce masa kai dattijo, wannan gashin naka ya fi fari sal, ka ɗarna shi man da lalle. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya.